يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وبعد، يوم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To alhamdulillah, kamar yadda aka yi alkawari a wannan rana ta Talata, 4 ga watan 11, shekara ta 2025 miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, a wannan lajina wanda ake kira da Lajinatu Sab'a, insha Allah za ta gabatar da muhabara kamar yadda ta saba akan abun da ya shafi bawa janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kariya, tare da kuma ƙara tsarkake janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To alhamdulillah, a yau muna da maudu'i wanda yake da take mahiyar bid'a, mecece bid'a, sannan waman hum ahlul bid'a, su wane ne kuma ahlul bid'a, ma'ana su wane ne yan bid'a. Wannan maudu'in da za a fara kenan, amma mun sani maudu'i ne wanda yake mai faɗin gaske. Za mu fara gwargwadon abun da lokaci ya ba mu, za mu tsaya in Allah ya yarda a darasin da za mu haɗu a gaba, sai a ɗora daga inda aka tsaya, domin lokacin da muke da shi a wannan zama na yau ba zai ba mu dama mu kammala tattauna wannan maudu'i ba. Kuma muhimmancin tattauna wannan maudu'i shine halin da muka samu kanmu a ciki na sakin wannan kalma ta ‘yan bidi'a, ‘yan bidi'a, ‘yan bidi'a, wanda har ya kai matsayin da waɗanda ba ‘yan bidi'an ba ma suke ɗauka su ne ‘yan bidi'a, waɗanda suke kuma ‘yan bidi'an suke ɗauka su ba ‘yan bidi'a ba ne. Domin a halin da muke ciki a yanzu, idan ka ji an ce ‘yan bidi'a, wai ana nufin waɗanda suke riƙo da ɗariƙun bayin Allah sufaye, wai su ne ‘yan bidi'a. Su kuma ‘yan bidi'an wanda suke kiran kansu da Ahlus sunna, su ɗin kuma su ne suka zama ‘yan sunna da ƙarfi, suka juye suka bar bidi'ar. Wannan ita ce matsalar da take faruwa a yau. To wannan yasa muke so saboda a yi a buroshin ɗin ƙwaƙwalwar mutane, a gaya wa mutane wai idan an ce bidi'a, mecece bidi'ar, sannan an ce ‘yan bidi'a, su waye ‘yan bidi'a. Wannan dalilin da yasa muka zaɓi wannan maudu'i kenan wanda za a tattauna a yau insha Allah. Muna fata Allah ya mana sawaba a cikin wannan darasi da za a gabatar, Allah kuma ya ba mu ikon warware matsalolin da ake buƙata a warware, ya ba mu daman fahimtar da junanmu abun da ake nufi da wannan maudu'i, albarkan manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama. Wanda zai gabatar da wannan darasi a yau shine a Sheikh Tijani Umar Titi, wanda zai tattauna mana akan wannan maudu'i. A yana da minti 40 ne saboda yanayin lokaci. Wanda zai mar munakasha shine, ma'ana wanda zai yi ta'aliki shine Imam Muhammad Gwani Galdi, wanda shi zai masa ta'aliki na minti 20. Sai kuma cikin malamai da ake tare da su, idan akwai malamin da zai yi mudakala saboda isar da wani saƙo daga cikin abun da ya ji a cikin abun da ake gabatarwa, ko kuma wani saƙo ma wanda baya cikin wannan maudu'i, to zai zo ya yi itirabi a ciki, ya kawo gudumawarsa na minti 5. To wannan insha Allah shine abun da za a gabatar a wannan zama in Allah ya yarda, domin ba ma tsammanin zaman ya wuce ƙarfe 10 insha Allah. Muna fata Allah ya mana dace, albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. So kai tsaye, Fatiha da Salatul Fatih da muka yi lokacin da zan fara, an buɗe da addu'a, sannan ayoyin da Shehu Tijani zai ja sun zama an karanta Alqur'ani. Saboda haka sai a wuce kawai da muhabara. Yanzu za mu gayyaci mai gabatar da wannan maudu'i insha Allah, Sheikh Ahmad Tijani, a falyatafaddal mashkura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وبعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. Muna ƙara gode wa Allah subhanahu wata'ala mai kowa mai komai, mai ikon yi da hanawa, wanda ya kaddara rayuwar mu zuwa wannan rana mai albarka, a kuma wannan ainihin zama mai albarka, zama na ilmantarwa a cikin wannan jama'a masu albarka, masoya manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ba tare da doguwar muƙaddima ba, saboda kayan da ake ɗauke da su suna da yawa kuma lokacin da ake da shi bai da yawa. Lallai za mu iya ƙoƙari idan lokaci ya ba mu mu amsa tambayoyi guda biyu, ma'ana mecece bid'a, suwaye ne kuma 'yan bid'a, amma a ilmance, ba ainihin shaci faɗi irin fassarar turmi ba, saboda kalmar ta riga da ta zama kalma ce ta siyasa, kalma ce da akan zaɓi wato wanda aka ga daman jefa wa ita kawai sai a jefa masa ita. To idan aka yi rashin sa'a shi bai san ya wannan kalmar take ba, to sai ya ɗauka ƙila ko tasance, alhali kuma ba tasa ba ce. Wannan kalma ta bid'a ita za mu fara amsawa. Mecece bid'a? Kalma ce ta larabci. Wannan kalma ta larabci tana nuna farar da abu a ba tare da ainihin wato magabaci ba, ma'ana ba tare da misali, min ghairi misalin sabiq, ba tare da wani misali da ya gabata ba. Alqur'ani mai girma ya mana ishara zuwa gare ta musamman a wurare guda biyu. Allah subhanahu wata'ala ya gaya manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ya gaya wa al'umma, qul ma kuntu bid'an min ar-rusul, ka gaya musu ni ban zama farau a cikin manzanni ba, ma'ana kafin na zo manzanni da yawa sun zo. Kaga kalma ta bid'an ta zo ta da sunanta, ma'ana tana nufin farau din dai kamar yadda muka faɗa, fara abu ba tare da wani misali da ya gabata ba. Sannan har yanzu a can suratul Hadid Allah subhanahu wata'ala ya ba mu labarin nasara, yake cewa wa rahbaniyatan ibtada'uha ma katabnaha alaihim illa ibtigha'a ridwanillah. Su nasara sun ainihin farar da ruhubaniyanci. Allah ya ce ba mu rubuta musu ita ba, ba mu wajabta musu ita ba, amma sun yi ta ne da kyakkyawar niyya. Don haka ibtada'uha, sun farar da ita kenan. Muna magana ne kan kalmar bid'a. Sannan idan muka dawo hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama kai tsaye kafin mu tafi ta'arifin ta wurin malaman larabci da kuma malaman addinin musulunci, lallai kalma ta bid'a ta zo a harshen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama cikin hadisai mabambanta, amma a nan kurkusa za mu yi amfani da hadisin Irbad ibn Sariya, hadisin Bukhari da Muslim, hadisin da a Irbad ibn Sariya yake cewa wa'adana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama mau'izatan. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yayi mana wani irin wa'azi wanda zukata suka girgiza da shi, rayuka suka tsorita, har ma sahabbai suke cewa Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama ka annaha mau'izatu muwaddi'in, Wannan wa'azin naka irin wannan faɗakarwa kaman faɗakarwar mai ban kwana, to fa ausina ya Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama, kai mana wasiya. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce, to ina muku wasiya, alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin. Ina muku wasiya da sunnata da kuma sunnan halifofina masu shiryarwa, addu alaiha bin nawajiz, ku yi riko da su da fiƙoƙinku. Sannan ya ce a ɓangare na biyu kuma, wa iyyakum wa muhdathatil umur, ina muku gargaɗi akan fararrun abubuwa, fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin finnar. Ku sani cewa dukkan fararren abu bid'a ne, sannan dukkan bid'a bata ce, sannan dukkan bata kuma tana cikin wuta. A'adana Allahu ajarana minan nar. Yan uwa, kafin mu yi nisa, Allah ya saka maulan mu Sahibul Faidat Sheikh Ibrahim Yasir radiyallahu ta'ala anhu, dan da yawa don mu gane mu Ahlus sufiya, ma'ana tasawuf, ba mu ne yan bid'a din ba. Babu khutba da Sheikh radiyallahu ta'ala anhu zai gabatar ta Juma'a ba tare da ya kawo wannan shahidin ba. Sai ya faɗa, fa inna khairal hadithi kitabullah wa khairul hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin finnar. Cewa dukkan fararren abu bid'a ne. To a nan inda matar take kada mijin, gashi dai ya zo a lafazi na hadisi, amma mun sani malamai suke fassara ba jahilai ba. Insha Allah ta'ala cikin abin da za mu gabatar za mu ji fassaran wannan ainihin kalma ta bid'a da kuma yadda malamai suka yi magana a kanta. Sannan har yanzu idan muka koma hadisi na biyu, wanda shi kuma a ma'anar bid'a ya kawo, bai kawo lafazin kalmar bid'a din ba, shi ma dai Imamu Nawawi ya kawo shi cikin nan kurkusan littattafan mu na ɗalibai ilimi da suke farawa da shi a Arba'in Nawawiya. Duk da littafi ne a zahiri ƙarami, amma kuma ya samu gata a wurin malamai saboda irin muhimman hadisan da aka kawo a cikinsa. Shine hadisin na Aisha, Allah ƙara mata yadda, shi ma hadisin Bukhari da Muslim, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu. To kaga daga nan ma wannan hadisin zai fara fayyace mana da fassara mana wancan hadisi da muka yi magana a kansa. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu, duk wanda ya farar mana da wani abu a cikin wannan addini namu, amma sai ya zama wannan abin da aka farar din ma laysa minhu, baya cikin addinin, to nan fa huwa raddun. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce an mayar masa. Wa fi riwayatin li Muslim, a riwayati Imam Muslim, man amila amilan amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun. Duk wanda ya aikata wani aiki wanda babu umurnin mu akan sa, inji manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, kuma ya saba da wannan, ya saba da addinin, to fa huwa raddun, shi ma an mayar masa. To kaga daga nan an fara fayyace maka a sai ba kullu muhdathatin ɗin nan akwai ma minhu, akwai ma laysa minhu. Ana iya farar da abu da ya zama minhu ne, yana cikin addinin, yanayi yasa aka ajiye shi, daga baya a sake farar da shi. Sannan akwai abin da kuma aka farar da shi, shi kuma daman can bayi da inda zai je ya makale a cikin addinin. Hadisi na uku da zan yi muƙaddima da shi sai in shiga maudu'in kai tsaye, shine hadisin nan na Abu Huraira, shi ma dai har yanzu manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa, man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmil qiyama. Duk wanda ya sunnanta sunna mai kyau, to yana da ladanta, yana da ladan wanda ya aiki da wannan sunna din har zuwa ranan tashin alkiyama. Sannan a ɓangare ɗaya kuma manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya sake cewa, wa man sanna sunnatan sayyi'atan falahu wizruha ko fa alaihi wizruha wa wizru man amila biha ila yawmil qiyama. Duk wanda ya sunnanta sunna wacce take mummuna, to ya sani cewa wato a laifinta yana kansa da laifin dukkan wanda ya aiki da ita har zuwa ranar tashin alkiyama. To wannan kenan. Da haka kai tsaye yanzu Za mu tafi zuwa ga ta'arif na ainihin ita wannan kalma ta bid'a. Ba za mu tsaya mu ja lokaci wurin ta'arifin ta lughatan ba, duk da ta'arifin ta a lugha yana da matuƙar muhimmanci cikin tattaunawar da ake yi, saboda yana daga cikin abin da ake jefa wa mutane kalmar bid'a din, ma'ana an ta sauka kansu ne lugatan amma ba istilahan ba. Ma'ana aikin a yaren Larabci ne yake bid'a, amma a addinin Musulunci istilahan wannan aikin ba bid'a ba ne, saboda yana da inda ya ainihin makale a cikin wato a tsarin addinin Musulunci. Abu na farko, malamai sun yi ta saɓani wurin wannan ta'arifin kalma ta bid'a, wanda tarifi da zan fara da shi shine ita bid'a tana nufin kishiyar sunna. An ce sunna, an yi mana ta'arifin ta a karatun da ya gabace mu, na dukkan abin da ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama na magana, min qawlin aw fi'lin aw taqririn, wanda abin da ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama na magana ko na aiki ko na tabbatarwa, wanda wannan shine ta'arifi mafi shahara. To ita kuma wato bid'a ita ce ma khalafa sunna. Wannan magana ta farko kenan. Magana ta biyu kuma, wasu malamai suka tafi cewa a'a, bid'a ita ce ma khalafatil kitab was sunna wal ijma, ma'ana abin da ya sabawa tushen nan guda uku na addinin Musulunci wanda ake mai da hukunci gaba ɗaya zuwa gare shi, saboda Alƙur'ani mai girma ya gaya mana cewa fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasuli, ko in kun ya ayyuhal ladina, ayan nake so a ɗauko mita, ya alladhina amanu ati'u Allah wa ati'u rasula wa ulil amri minkum. Ya ku mu'mine, ku bi Allah, Alqur'ani kenan, wa ati'u rasula, ku bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, hadisi kenan. Sannan wa ulil amri minkum, ku ainihin bi wato magana na shugabanni daga cikin ku, su ne malamai, wanda a nan aka samu abin da ya shafi ijma'i, wanda Shehu Dan Fodiyo cikin Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Biɗa wannan ta'arifin shi ya fara kawowa. Mu kuma saboda kusancin mu da Shehu Dan Fodiyon muka fara kawo wannan ainihin ta'arifi. Amma kafin mu ci gabar kawo sauran ta'arifat, malamai sun kasu kashi biyu wurin wato ta'arifin wannan kalma ta biɗa. Akwai wanda suka faɗaɗa wurin ainihin bayaninta, akwai kuma ma'ana da suka faɗaɗa ta, akwai kuma waɗanda suka ainihin tsuke ta. To lalle za mu fara da waɗanda suka faɗaɗa ta ɗin, saboda ita mai faɗi ce, idan aka tsuke ta buƙata ba za ta biya ba, ba za a samu irin abin da ake so ba. Don haka za mu fara da ɓangaren da suka faɗaɗa ta, ma'ana wato suka faɗe ta da faɗi. Za mu fara da babban malami na Musulunci wanda ba za a manta da shi ba cikin ta'arifin biɗa da bayanin abin da ake nufi da biɗa, shine Izzuddin bin Abdussalam. Izzuddin bin Abdussalam ya ce anna fi'lu ma lam ya'had fi asri Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, wa qaribun minhu ta'rif an-Nawawi haythu qala ihdathu ma lam yakun fi ahdi Rasulillah sallallahu alaihi wa sallama. Shi Izzuddin bin Abdussalam ya yi ta'arifin biɗa da cewa dukkan abin da bai zamani ko ba saba da shi a zamanin manzon Allah ba sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Sannan Imam Nawawi shi kuma yake cewa farar da abin da ba kasance ana yin sa ba a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Sannan tarifi na uku, Imam Al-Aini shi kuma yake cewa ihdathu ma lam yakul lahu aslun fi ahdi Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Yace farar da abun da bai da wani asali a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Sannan yake cewa har yanzu Ibn Hazm Shi ma yana cewa albid'atu kullu ma qila aw fu'ila mimma laysa lahu aslun fima nusiba ilayhi sallallahu alaihi wa sallam, wa huwa fi ad-dini kullu ma lam yati fil qur'ani wala an rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ibn Hazm shi ma yana cewa abin da ake nufi da bid'a shine dukkan abin da aka faɗa ko aka aikata wanda bai da asali cikin abin da aka danganta da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sannan kuma aka ainihin haɗa shi da addinin musulunci. Wannan abun ya zo a cikin ibada ne, ko ya zo a cikin mu'amala, ko ya zo a cikin adat? Saboda wannan ɓangare yana da matuƙar muhimmanci wurin fahimtar bid'a, abin da ya shafi ibada da abin da ya shafi mu'amalat da kuma abin da ya shafi adat, ma'ana al'adu kenan. Wannan shine ta'arifi na farko na malamai da suka ainihin faɗaɗa ita wannan bid'a ɗin. Kuma kai tsaye ina ga yanayin lokacin, don abin da nake so in faɗa ɗin da yawa, za mu tafi zuwa ga ɓangaren da zai warware mana a al'amarin namu ya fito mana fili yadda muke buƙata, wanda kuma a rashin wannan ɓangaren ne ake yi wa kalmar bid'a ɗin rashin adalci, ma'ana aksamul bid'a, ma'ana kashe-kashen ita bid'a. Ita bid'a ba kala ɗaya ba ne, ma'ana tana da kashe-kashe kala-kala a cikin tsarin addinin musulunci. Kuma a nan ma malamai sun kasu kashi biyu: akwai malaman da suka yadda a kasata, akwai malamai da ba su yadda a kasata ba. To amma har ga Allah, malamai da suka yadda a kasata sun fi ƙarfin hujja akan malaman da ba su yadda a kasata ba. Kuma za mu fara da malaman da suka yadda a kasata zuwa ga bid'a mai kyau da bid'a mara kyau, yadda dai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya faɗa a cikin wancan hadisi da na faɗa na ƙarshe cikin hadisai da na ambato: man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruha, wa man sanna sunnatan sayyi'atan falahu wizruha. To daga wannan za a iya gane cewa lallai bid'a tana da buƙatan a yi mata gida biyu, ma'ana takan iya zama mai kyau, takan iya zama kuma mara kyau. To cikin malamai da suka yadda a kasa bid'a tsakanin mai kyau da mara kyau, a na farkon su akwai Imamu Shafi'i rahimahullah, wanda huwa aqdamuhum, shine mafi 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 ainihin shekarunsu, mafi kusa da zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wanda idan ana maganan bin magabata na ƙwarai, salaf, in ana maganan salaf, to shi yana cikin salafu wanda ake koyi da su, ma'ana magabata na ƙwarai. Ka san wani lokaci yanzu zaka gama fassara, wani sai ya ce, to ai fassarar da kai salaf ka kawo ne ko kuma mu'asir ka kawo, dan zamanin mu yanzu? A salaf za mu kawo. A Imam Shafi'i rahimahullah, wanda ya rasu hijira tana da shekara 204, a shi ya kawo, an haife shi hijira tana da shekara 150, ya rasu hijira tana da shekara 204. Hakika ya yi magana akan bid'a, yana cewa wancan hadisi da na karanta mana, dan shi yasa na fara da shi, dan duk lokacin da zan ɗauko wani bayani to sai in koma a kansa. Hadisin nan na Irbad ibn Sariya da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu muhdathatin bid'a, dukkan fararren abu, kirkirarren abu bid'a ne, farau ne, sunansa kenan farau. Sai Imam Shafi yake cewa al muhdathatu min al umuri darbani, abubuwa da ake fararwa a cikin al'amura kashi biyu ne. Ahaduhuma ma hudisa yukhalifu kitaban aw sunnatan aw atharan aw ijma'an. Yake cewa ana farar da abin da ya saba wa Alqur'ani mai girma, ta yadda idan aka bi layin abin bai zai mai da mu cikin Alqur'ani ba, idan aka bi layin abin bai zai mai da mu cikin hadisan manzon Allah ba sallallahu alaihi wa sallama, sannan aka bi layin abin, mu koma tarifin Shehu Dan Fodiyo, bai zai mai da mu zuwa ga ijma'in malamai ba. Imam Shafi ya ce to fa hadhihi albid'atu bid'atu dalala, wannan ana kiranta albid'atu dalala, ma'ana bid'a ta bata. Yace wasaniyatu, ta biyu, ma hudisa min alkhairi la khilafa fihi liwahidin min hadha. Yace abin da aka farar da shi na alkhairi amma bai saba wa Alqur'ani ba, Bai saba wa hadisan manzon Allah ba sallallahu alaihi wa alihi wasallama, bai saba wa taron malamai gabaki ɗaya ba. Yace wa hadihi muhdathatun ghairu mazmuma, wannan shine abun da aka farar wanda ya zama ba abun zargi ba. Kuma ya ba da misali kafin mu ma mu so wannan misali ɗin, yana cewa misalinsa zai ba da misali da babban sahabi cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, wanda ya fi kowane sahabi yaƙi da bid'a, shine Sayyidina Umar radiyallahu anhu, wanda an yi ittifaki kusan duk hadisan da suka yi magana kan bid'a. Wannan hadisi da muke magana akan sa, hadisin Irbad ibn Sariya, Sayyidina Umaru yana daga cikin marwaita wannan hadisi din. Amma sai aka ji Sayyidina Umaru lokacin da ya samu halifanci, ya zo shi masallaci a cikin watan Ramadana, sai ya ga ana sallan tarawihi ɗaiɗaiku, ma'ana wancan ya kafa sallarsa yana yi, wancan ya kafa sallarsa yana yi. Sai ya duba wani babban ƙari cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, Sayyidina Ubay ibn Ka'ab. Sai Sayyidina Umaru ya tara masallatan nan, sai ya ce Ubay ibn Ka'ab yayi musu sallah, ya jagorance sallan tarawihi, wannan kiyamu Ramadana da ake yi bayan isha'i ɗin nan. Shikenan, a ranar farko a Ubay ibn Ka'ab ya jagorance su sallah, Sayyidina Umar bai zo ba sai rana ta uku, rana ta biyu bai zo ba sai rana ta uku. Yana zuwa sai ya ga masallaci a cike fam da jama'a ana ta sallah. Sayyidina Umar da kansa ya ce, a ni'matil bid'atu hazihi, ka amma madalla da wannan bid'a din. To kaji, madalla da wannan bid'a din. To kaga diga nan fa, saboda kan lokaci ya kure mini, in ji waye? In ji sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama Sayyidina Umaru, wanda ya fi kowa yaƙi da bid'a, amma sai ya ce a cikin bid'o'i akwai ni'imatu. Da haka akwai bid'ar da sunanta madalla. Gashi dai abu ne da ba a yi shi ba a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, annabi bai yi ba, amma kuma gashi yanzu Sayyidina Umaru ya sa ana yi, kuma da ya zo sai ya yi wa abun shaida, ya ce wannan abun wato madalla da shi. A wata riwaya, wa fi riwayatin ukhra, a Imam Shafi yana cewa albid'atu bid'atani, bid'atun mahmuda wa bid'atun mazmuma. Bid'a kashi biyu ne, akwai bid'a abin yabo, akwai bid'a kuma abin zargi. Da haka yake cewa abin yabo din shine abin da yake da tushe, wanda za mu ga ita sallah din ta tarawihi tana da tushe a cikin addinin musulunci. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya taɓa yin ta na kwanaki kaɗan, amma saboda jin tsoron kar a farlanta mana kuma mu gagare yi, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama sai ya daina. Wanda wannan ma wata matsala ce mai ƙarfi, dan Allah yadda kafin mu tsaya za mu tattauna ta, ma'ana mas'alatu tarki, cewa annabi ya bar abu bai yi ba, ba wai yana nuna abun bayi da kyau ba ne. A'a, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama mas'alatu tarki, ma'ana ya bar abu bai yi ba, malamai sun kasa shi kashi biyu. Akwai at-tarku bil maqsud da akwai at-tarku bi ghairi al maqsud. Ma'ana annabi sallallahu alaihi wa sallama yana iya barin abu saboda wata manufa, musamman irin wannan manufa din cewa kada ya ci gaba da yi a farlantawa al'umma alhali al'ummar kuma ba za ta iya ba. Sannan kuma a manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yakan bar abu da manufa irin ta al'ada, kamar yadda ya tabbata Khalid ibn al-Walid, sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, sun yi farautar damo, suka soya shi, suka gyara, sai suka kawo sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Har ya kai hannu zai fara ci, sai suka ce, ya Rasulullah, damo ne. Annabi sai ya ɗage hannunsa, sai ya ce bai zai ci ba. Sai suka ce, to ya Rasulullah, haramun ne? Allah ya ce, a ba haramun ba ne, ni dai kawai ba mu saba da shi a garinmu ba ne, shi yasa sai na ji ina ɗan ƙyanƙyamin sa. To kaga wannan ba yana nuna cewa ba za ka ci da mu ba. Mu tafi a gurguje, malami na biyu cikin malamai da suka yadda a kasa bid'a zuwa mai kyau da mara kyau, wanda kuma wannan rashin kasawa ɗin, yi mata kuɗin goro, ɗaukan kullum a matsayin kulliya, shi ya ɓata al'amura da yawa, shi Shi ya jawo malamai suke yin tuƙa da warwara a cikin fatawoyinsu, saboda a abubuwa guda biyu illa tana haɗa su, ma'ana dalili yana haɗa su, amma sai a ba su hukunci daban-daban, wanda kuma dalilin da ya haɗa su iri ɗaya ne, wanda za mu ba da misali aka haka insha Allah. Malami na biyu shine Izzuddin bin Abdussalam, wanda muka fara ta'arifin sa, ya fara mana ta'arifi na biɗa. Ya rasu hijira tana da shekara 960. Izzuddin bin Abdussalam mala yace min abrazi ashabi tawsi'i haisu wasa al-bid'ata hatta tashmulu kullu fi'lin lam yuhad fi asri nabi sallallahu alaihi wa sallam, sawa'un kana min al-umuri ad-diniyya am ad-dunyawiyya, wa sawa'un kana hasanan am sayyi'an. Yana daga cikin malaman da suka faɗaɗa sha'anin biɗa, cewa al'amarin addini ne ko al'amarin rayuwa ne, idan mutum yayi ba za a yi saurin gaya masa cewa biɗa ya aikata ba. Sannan kuma Izzuddin bin Abdussalam shi ya fara karkasa biɗa zuwa kasusuwa guda biyar, kashi guda biyar, wanda a kansa Shehu Dan Fodiyo yake, wanda kuma dole mutum ya kasa biɗa din zuwa wannan kashi biyar ɗin domin a ya sama wa rayuwarsa sauƙi. Izzuddin bin Abdussalam yana cewa a cikin bid'o'i akwai biɗa ta wajibi, biɗa ce amma wajiba. Wannan biɗa din idan ba a yi ta ba addinin bai zai tsaya ba. Shine abin da ya shafi neman ilimin larabci. Misali kawai zan bayar, neman ilimin larabci domin fahimtar alƙur'ani mai girma da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Dole ne mutum ya fahimci larabci domin ya san saƙon Allah cikin alƙur'ani mai girma, ya san saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cikin hadisai. Sannan akwai bid'atun muharrama, biɗa wacce take haramun, wanda wannan kan ba ɓoye yake ba, shine aikata dukkan abin da ya zama ya saba da alƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ijma'in malamai. Sannan akwai biɗa manduba, ma'ana biɗa wacce take mustahabbi, ana son a aikata ta domin idan aka aikata ta zai taimaki addinin musulunci. Kuma wa bid'atun makruha, akwai biɗa makruha, wa bid'atun mubaha, da biɗa kuma mubaha. Ma'ana dai ala ma'ana hakamil kamsa ya kasa biɗa kan wa'innan hukunce hukunce guda biyar na addinin musulunci, wanda duk abin da ya zo addinin musulunci sai an sama masa gida. Kuma 'yan uwa, bari in sake dawo da mu a wannan rashin sama wa biɗa gidan da za ta shiga cikin wa'innan gidaje guda biyar yana daga cikin siyasar da aka yi amfani da ita wurin yawan jefa wannan kalma ɗin ta biɗa ba tare da sama mata uwa ba. Ma'ana idan mutum ya aikata abu aka ce ai ka zama ɗan biɗa, ka yi biɗa, to abin da ya kamata shi wannan wanda ya ce masa ya yi biɗa ɗin ya yi, ba ya ce masa ya yi biɗa kawai ba, ya ce a ka yi biɗa kala kaza, ba ya ce ya yi biɗa kawai ya ja bakinsa ya shiru ba. Saboda a biɗa ɗin akwai biɗa ta wajibi wanda za mu ji a nan gaba, kuma za mu ji manya-manyan 'yan biɗar da suka fara. Idan kuka ji sai kun yi mamaki, don ka gane cewa yau idan wani ya yi amfani da son zuciyarsa ya kira ka da ɗan biɗa, to ba da iyakai kaɗai yake nufi ba, akwai manya da su yake nufi. Sannan malami na uku akwai Ibn Hazm Az-Zahiri, yana daga cikin malamai da su ma suka amince ma'ana a karkasa biɗa. A gurguje za mu tafi, za mu kira sunayen su kawai gaskiya saboda yanayin lokaci, ba sai mun faɗe su ba saboda sakonnin namu yi isa kan lokaci. Shi Ibn Hazm shi ma yana daga cikin aqdam, ana yana daga cikin magabata can, ya rasu hijira tana da shekara 456. Sannan sai Ibn Abdulbarr rahimahullah, wanda ya rasu hijira tana da shekara 463. Sannan sai Imamul Ghazali, sufi daga cikin sufaye kenan, wanda ba da za a yi maganar addinin musulunci ba kawo Imamul Ghazali ba, wanda ya rasu hijira tana da shekara 505. Kaga ana maganar sama da shekara 1000 fa kenan. Duk wannan muna maganar malaman da sun fi shekara 1000 ne da komawa ga Allah, sun yadda.
A kasa bid'a. Da Allah, idan dai har wa'innan malamai da sama da shekara 1000 sun yadda a kasa biɗa, wani ya zo nan da bai wuce kwana 1000 ba ya ce bai yadda a kasa biɗa ba, da Allah maganar wa za a ɗauka? Tsohuwar magana za a ɗauka. Da haka wai da tsohuwar zuma ake magani. Da haka ita ce magana can, tsohuwar magana ita take da asali. Wannan kam magana ce ta jahilci da babu inda ta kama. Da haka dan bayi da magabaci a kanta. Sannan sai Ibnul Jauzi a cikin Talbis Iblis, duk da mun zo ba da Talbis Iblis ɗin, wanda shi kuma ya rasu hijira tana da shekara 597, shi ma ya yadda kasa biɗa kashi biyu, ma'ana mai kyau da ainihin mara kyau. Sannan sai Ibnu Asir. Ibnu Asir shi kuma ya rasu hijira tana da shekara 606, shi ma ya ce biɗa kashi biyu ne, bid'atu hudan wa bid'atu dalal. Sannan sai Imam Abu Shama, idan mun ƙara muna ta matsowa kenan, Imam Abu Shama shi ma ya kasa, wanda ya rasu hijira tana da shekara 665, shi ma ya kasa biɗa zuwa mustahsana da mustakbaha, ma'ana biɗa mai kyau da kuma biɗa wato mara kyau. Sannan idan muka ƙara tahowa a cikin shekarar tasa, za mu samu Imamul Qurtubi, wanda ya rasu hijira tana da shekara 671. Sannan haka idan muka ci gaba da matsowa, za mu samu Ibn Hajar al-Asqalani al-Hafizu, wanda shi ma wanda ya rasu hijira tana da shekara 852, shi ma ya ainihin kasa biɗa kashi biyu. Ya ce kawai za a duba ina ta samo asali ne, in dai ta je ta samu asali daga ainihin tushe na shari'a, to ta zama hasana. Idan aka leƙa aka leƙo bata je ta samu wani tushe daga cikin tushe na shari'a ba, to ta zama mummuna. Sannan akwai Badruddin al-Aini, wanda ya rasu hijira tana da shekara 855. Sannan sai Imam Suyuti. Ban sani ba ko mun lura yanayin yadda shekarun suke tafiya, tun daga kan ƙarni na biyu muke magana, har yanzu muna kan ƙarni na tara ko? Imam Suyuti, wanda ya rasu hijira tana da shekara 911, shi ma ya kasa biɗa zuwa kashi ainihin biyu ko kashi ma biyar ɗin, irin yadda ainihin Izuddin Abdussalam ya ainihin kasata. To wayannan har yanzu idan muka ƙara matsowa, za mu samu Imam Bujairami rahimahullah, wanda ya rasu hijira tana da shekara 1221, shi ma ya kasa biɗa zuwa kashi biyu. Sannan idan muka ci gaba za mu samu Imam Bakari Ad-Dimyati, wanda ya rasu hijira tana da shekara 1310. An fara matsowa kenan fa ko? Ba yanzu muna 1500 ba, an fara matsowa kenan. Wanda kafin mu shi Imam Bakari Ad-Dimyati, za mu koma baya kaɗan a hijira 1200, za mu samu Shehu Ɗan Fodiyo mai Ihya Sunna wa Ikhmadul Biɗa, wanda ya ainihin a kawo shi ma cikin littafinsa, ya ce ya yi bi koyi da magabatansa gaba ɗaya wurin kasa biɗa ɗin zuwa ainihin kashi biyar. Sannan ga shi Dimyati, a hijira tana da shekara 1300 da ainihin 10. To wayannan su ne kaɗan daga cikin malamai da lokaci zai ba mu mu kawo wanda suka ainihin kasa biɗa zuwa ainihin kashi biyu, ma'ana biɗa mai kyau da biɗa kuma ainihin mara kyau, da dalilansu, wanda ainihin lokaci wallahu alam ban sani ba zai ba mu dama mu irga dalilan ko ba zai ba mu dama ba, amma na ga kusan bai wuce minti 15 yanzu zai rage ba ko? Subhanallah. Da haka ina ga 'yan uwa za mu tafi kai tsaye wurin ba da misalai na ainihin wayannan abubuwa da aka farar, ma'ana bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ma'ana akan hukuncin cewa biɗa tana da ainihin kaso mai kyau, tana da kuma kaso ainihin mara kyau. Da haka idan tana da asali daga cikin tushe na addinin musulunci, to tana cikin kaso mai kyau. Mala ya ba da misalai na wannan littafi da yake karantawa don ba ya kila wani zai bibiya, Albid'atul Hasana inda Shafi'a fil Ibadat. Wannan shine littafin da muke dan karantawa saboda yanayi na lokaci. Ya kawo misalai don mu gane cewa lallai biɗa kashi biyu ce, akwai mai kyau, akwai mara kyau. Akwai biɗar da ba dan an yi ta ba Da yanzu ma ba musamman me za mu tattauna cikin addinin musulunci ba. Bid'a ta farko cikin bid'o'i masu kyau shine tara alqur'ani mai girma da Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu yayi bayan rasuwan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. To jama'a, kun ji dan bid'a na farko kenan fa, astaghfirullah. Idan ana maganin bid'a kenan, Sayyidina Abubakar ya tara alqur'ani. Kuma wani abun mamaki da babu mamaki, Sayyidina Umaru, wanda kamar yadda muka faɗa yana daga cikin sahabbai wanda duk hadisan da suka yi magana akan bid'a sai ka samu Sayyidina Umaru akwai riwayarsa a ciki. Shi ya fara zuwa ya samu Sayyidina Abubakar bayan gazwatu Yamama, an yaƙi mutanen Musailamatul Kazzab, an kashe mahaddata 700. Sai ya samu Sayyidina Umar, Sayyidina Abubakar ya ce, a matsayinka na halifan musulmai, ina baka shawara, wannan alqur'ani mai girman mu tara shi gu ɗaya. Sai na Abubakar ya ce, madalla, sannu manya, yanzu yaushe manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yi wafati har zaka zo ka kasa ni in yi abun da annabi bai yi ba kuma bai ce a yi ba? Wanda a yau irin wannan fassarar turmin ake wa bid'a, wanda kuma daga nan kuskuren ya faru. Daga nan kuskuren ya faru, ba wai duk abin da annabi bai yi ba ba za a yi ba. Sai dina Umar sai ya ce, a huwa khairun, alheri ne. Sai na Abubakar ya ce, to na ji. Sai na Umar sai addu'a ya ce, to Allah haska maka yadda ya haska mini. Shikenan, da ya tafi bayan kwana biyu sai na Abubakar ya kira sai na Umar ya ce, kai, ni ma fa na gano abun da ka gano nan. Tabbas idan ba mu tara alƙur'anin nan ba aka kashe mahaddatan nan gaba ɗaya, to fa addinin nan ba za a samu madogara a cikinsa ba. Da haka wajibi ne mu yi wannan aikin. Wa zai mana wannan aikin? Shine Zaid ibn Sabitin. Zaid ibn Sabitin yana cikin sakatarorin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Shi ma da suka zo suka same shi, abin da ya fara faɗa ya ce, sannu manya, yanzu kun zama manya har za ku zo ku umarce ni in yi abin da annabi bai yi ba kuma annabi bai ce a yi ba. Suka ce, a huwa khair, wallahi alheri ne, annabi bai yi ba, annabi bai ce a yi ba, kuma alheri ne. Ce Allah alheri ne, Allah ya haska maka yadda ya haska mana. Shi ma daga baya gane, har ma a lokacin yana ce musu, aini akan wannan aikin da kuka dora ni, da kun sa ni in riƙa jide duwatsun Madinan nan, ina mai da su daga nan na arewa ina mai da su kudu, ko na kudu ina ebo sai ina kai su arewa, wallahi ya fi min sauƙi ku sa ni in yi abin da annabi bai aikata ba. Wanda a nan yan uwa bari in ƙara fayyace mana saboda kan lokaci ya wannan dina. A tarifi da aka mana na sunna, don Allah sunnan nan abu ɗaya aka faɗa a sunnar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ta inda zaka gane lallai ana rashin adalci wurin fassara bid'a kenan. Ma'ana duk wanda ya tashi zai yi son zuciyarsa sai ya ce wai bai zai abu kaza ba saboda annabi bai yi ba. Amma ai ita sunna an fara nema da ƙauliya kafin fi'iliya, sannan a zo taqririya. Sannan kuma babu sunna mai wahalan mayi kaman sunna fi'iliya, saboda cikin sunna fi'iliya akwai kususiyatu na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wanda alhamdulillah muna gode wa Allah subhanahu wataala, duk wanda yake a layin sufaye yana bawa annabi wannan girman cewa lallai akwai abin da keɓanta ce ma ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ba wai aiki ne na gama gari kowa da kowa yana da dama ya shigo ciki ba. A wannan kenan misali na farko. Kaga a Zaid ibn Sabitin ya yadda aka zo aka hada wannan alqur'ani mai girma. Kaga ga sahabbai yau suna aikata abin da annabi bai yi ba, bai ce a yi ba, amma kuma suka ce alkhairi ne. Idan muka ɗauko ta'arifin bid'a ɗin nan irin na malamai, za mu ga abun da suka yi daidai ne, saboda abun idan ka tafi zai koma cikin alƙur'ani mai girma, zai dawo cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Sannan idan muka duba irin fassarar turmi da ake yi kuma, to fa wannan fassarar ta faɗa har kan wayannan manyan sahabban ke, ma'ana cewa ayin annabi bai yi abu ba, ba za a yi ba. To yau ga sahabbai suna yin abin da annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi ba. Abu na biyu a gurguje, a jam Umar Ibn al-Khattab radiyallahu nasa Jama'atan wahidatan ala imamin wahidin fi qiyam Ramadan. Misalin da muka bayar ɗazu, Sayyidina Umaru ya tara mutane da limami guda ɗaya domin su yi sallan tarawihi a cikin watan Ramadan, wanda ba a yi shi ba a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, amma ga Sayyidina Umaru ya zo ya yi shi, kuma ya ce wannan abun alkhairi ne. Kuma bare ma yi mana kankat, akwai littafi takanas ma aka yi, sunan littafin Awwaliyatu Umar, abubuwa na farko farko da Sayyidina Umaru ya farar da su a cikin wannan addinin musuluncin da ba a farar da su a zamanin manzon Allah ba sallallahu alaihi wa sallama da zamanin Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu. To me sunan Sayyidina Umaru a irin wannan fassarar turmi? Eh, 'yan uwa, dan biɗa mana. Har ma kawo malamai da suka tashi ayyaba masa aka yi, tunda tarowa aka yi aka ce awwaliyatu, mana bidiyoyi ke na faɗa ya ta taro, wanda in an tara a tarihin addinin musulunci wayannan duk shi ya kirkiro su. Amma kuma musulunci ya ce ya karɓa. Me yasa? Saboda ana kan wancan asalin, ba su saba da alqur'ani ba, ba su saba da ainihin hadisan manzon Allah ba sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Abu na uku cikin misalai da za mu bayar, za mu ga na gane cewa ita biɗa akwai mai kyau akwai mara kyau, kuma mai kyau din addini ne, kuma ba mu muka fara ba, a sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda aka yi musu albishir da aljanna tun suna raye, wanda manzon Allah ya ce alaikum bi sunnati wa sunnati me khulafa'ir rashidin. Wanda anan kafin in wuce, yana daga cikin misali da zan bayar har yanzu cikin abin da Sayyidina Umaru ya tabbatar a zamaninsa aka fara shi, shine zartar da wato saki uku a kalma ɗaya. A zamanin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama da zamanin Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, duka idan mutum ya saki matarsa saki uku a kalma ɗaya, saki ɗaya ne. Amma zamanin Sayyidina Umar sai ga ana wasa da abun, an maida sakin ma abun wasa. Daga nan ya ce to fa an sassauta mutane amma suna neman a tsananta musu, daga yau na zartar duk wanda ya sake matarsa uku a saki ɗaya ta saku. Ma'ana ya saki matarsa saki uku a kalma ɗaya, matar ta saku. Shaki ukun ne kuma ukun ne ba ɗaya ba ne. Da haka wannan duka yana cikin awaliyatu Umar. Me sunan wannan abun yan uwa a irin fassarar turmi da ake yi, tunda ba haka aka yi a zamanin manzon Allah ba, ba haka aka yi a zamanin Sayyidina Abubakar ba. Me sunan abun a irin fassarar turmi? Biɗa. Amma me kyau. Sannan a zamanin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, har yanzu misali na uku da zan rufe mana da shi akan wannan gaba din, bulalan shan giya bulala 40 ne. To Sayyidina Umaru a zamaninsa sai ya ga mutane sun rena wannan bulala 40 ne, sai ya ce to ya ƙara 40 akai, ba fa 10 ko 20 ba, double, ya ƙara 40 ɗin. Har yau in ana da gata, in ana shari'ar musulunci, in an kamo mutum ya sha giya bulala 80 za a masa. Da faɗan waye? Da faɗan Sayyidina Umaru a bayan manzo Allah, ba a zamanin manzo Allah ba, ba a zamanin Sayyidina Abubakar. Sannan misali na uku a wanda kai tsaye yake alaƙa da ibada shine ƙarin kiran sallah ranar Juma'a da Sayyidina Usmanu ya kawo a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, da zamanin Sayyidina Abubakar, da zamanin Sayyidina Umaru, duka kiran sallah ɗaya ake yi ranar Juma'a daidai lokacin da liman ya hau minbari. Amma zamanin Sayyidina Usmanu sai ya ce kai, mutane suna shagala, ana fara kuɗuba mutane suna can harkar kasuwarsu ma basu ankara ma cewa an fara kuɗuba sun ji kiran sallah ba. Don haka ai kiran sallah na farko, wannan kiran sallah da ake na farkon nan, Sayyidina Usmanu shi ya farar da shi. Don haka idan farar da abu a cikin addini, da Allah kiran sallah ibada ne ko ba ibada bane? Amma ba a yi shi ba a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ba yi a zamanin Sayyidina Umar Abubakar ba, ba a zamanin Sayyidina Umar, sai aka zo aka yi shi a zamanin Sayyidina Usmanu. Amma har yau ka taba jin wani ya ce Sayyidina Usmanu dan biɗa ne?
Ba za ka faɗa ba. Amma gashi ya kawo abin da ba a cikin ibada ba a yi shi a zamanin manzo Allah ba, ba a yi shi a zamanin Sayyidina Abubakar ba, ba a yi shi a zamanin Sayyidina Umar. A gurguje har yanzu cikin misalai da za mu ƙara bayarwa kan Sayyidina Usmanu shine ijabatu Usman Ibn Affan radiyallahu anhu, wato amsawa da Sayyidina Usmanu ya koyar, Allah ya ƙara masa yadda a cikin kiran sallah din. Sayyidina Usmanu yana daga cikin waɗanda suka kawo idan ana kiran sallah, idan aka ce hayya ala sala hayya ala fala, ku ce la haula wala quwwata illa billah. Sannan in an ce ashhadu an la ilaha illa, ku ce marhaban bil qa'ilina adlan, marhaban bis salawati ahlan. Wannan yana daga cikin lafuza na amsa wa mai kiran sallah wanda Sayyidina Usmanu ya kawo a zamaninsa, wanda ba yi shi a zamanin Sayyidina Abubakar manzon Allah ba, ba a zamanin Sayyidina Abubakar ba, ba a zamanin Sayyidina Umar. Sannan a gurguje ƴan uwa, har yanzu cikin abubuwan da sahabbai suka yi a zamanin manzon Allah, na'am, wanda saura minti uku, hasbunallah, a zamanin ba yi a zamanin manzon Allah ba sallallahu alaihi wa sallama, suka kawo cikin addini kuma suka ce ayi addini ne, shine ware ranan wazi. Ka san yana ɗaya daga cikin abin da na ji wani mara kunya saboda amfani da jahilcin jahilai yake yi, wai me yasa za a ce wai akwai zikirin juma'a amma ba zikirin Asabar, ba zikirin Lahadi, ba zikir, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wato wanda bai yi karatu wai wa tashi yayi karatu, wanda bai yi karatu ba sai a dulmuyar da shi. Wai yana nuna cewa ware wata rana don wata ibada kamar bid'a ne. Sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama su suka fara haka. Mala ya kawo mana misali yake cewa taksisu Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu anhu yawm al-khamis lil wa'z. Abdullahi dan Mas'ud ya ware ranan Alhamis, kuma fa shi Abdullahi dan Mas'ud yana cikin ma sahabban da suke yaki da bid'a sosai, yana cikin sahabbai na gaba gaba wurin yaki da bid'a. Amma a zamanin sa ya ware dukkan ranan Alhamis yana tara sahabbai yana yi musu wa'azi. To kaga sai kai dan bid'a ma da kake wa'azin ƙasa, kake wa'azin sati, kake wa'azin wata, kana ce wasu yan bid'a, kana cewa a ware ranar maulidin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wana a ware wata ibada da wata rana bid'a ce, ai sahabban manzo Allah su suka fara. Sannan abin da ya shafi juma'an kafin wuce, zikirin juma'a manzo Allah ne maganan zikirin juma'a a cikin hadisansa cewa ranar juma'a akwai awar da a bawa bai zai yi karo da ita yana ambatan Allah ba, face Allah subhanahu wataala ya ainihin amsa masa abu da ya roƙa. Kai abin da ya fi ban tsoro ma, in ji malai ce misali na shida a nan yadda na jero su, ziyaratu adadin min sahabati alfazan yasira fi sigati talbiyati al-mashhura as-sabita alin nabi sallallahu alaihi wasallama. Da haka maganan yan bidiya, in kana maganan yan bidi'a to fa sahabbai su ne kenan manya-manyan yan bidi'a. Malai ya ce adadi da yawa na sahabbai sun ƙara lafuza masu yawa a cikin talbiya da muka sani ta addinin musulunci. Talbiya da ta tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ita ce labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Amma sai muka ji sayyidina Abdullahi Ibn Umar yana cewa labbaik labbaik allahumma rabbana wa sa'adaika wal khairu kulluhu bi yadayka wash sharru la bi yadayka. Yana aiki da shi kuma har gaba da gobe al'ummar musulmi muna ainihin aiki da shi. To don haka ‘yan uwa, lokaci na ya cika cici minti 40 hama da ɗaya, ba tare da kuma gaskiya na samu inda nake buƙata na tsaya ba. To amma dai zan rufe magana ta saboda muhimmancin lokaci, kamar yadda malam ya faɗa, wannan maudu'i ne mai faɗin gaske wanda daman da wuya zama ɗaya ya iya wadatarwa a cikinsa. Da haka kawai abin da wai malaman jami'a suke kira conclusion, yan uwa, bid'a dai kashi biyu ne, akwai bid'a mai kyau, akwai bid'a mara kyau. Bid'a mai kyau duk wanda ya yi ta zai samu lada, sannan kuma wanda suka fara yin ta Su ne sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Sannan ko bid'ar tana da gida, kar mutum ya ce kaza bid'a ne amma bai faɗi gidan da bid'ar ta faɗa ba, saboda kalma ta bid'atu kalma ce ta larabci. Ka ce wannan fararwa ne, amma fararwa mai wani hukunci? Tunda kana magana ne akan shari'a, mai hukuncin wajibi ko mai hukuncin haramun ko mai hukuncin mandubi ko mai hukuncin makaruhi ko mai hukuncin wato ma'ana mubahi, wanda na so a ce da lokaci ya bani in buɗe Ihya'us Sunna ma in karanta mana, amma dai abin da zan rufe mana da shi Dan Fodiyo ya gaya mana ma yunkaru min al-bida'i wa ma la yunkaru. Akwai abubuwan da ana inkarin su a bid'a, akwai kuma abin da ba a inkarin su. Har ga Allah wannan maudu'i yana da faɗin da ina ga ko zama biyu ma ba dole ya cinye shi ba, ya ba da dama ba. Don ina ba mu shawarin Allah yadda in Allah ya kaddara mana wani zama na gaba za mu irgo duk masailin ma da ake kiran mu da su akan yan bid'a, da mafi yawanci a irin fasarar turmi mu ake kira yan bid'a, amma alhali ba mu ne yan bid'a ba, abinda muke yi ba bid'a ba ne. Za mu kawo misalan su irin tawassuli da rayayyu, da tawassuli da wanda suka koma ga Allah subhanahu wataala, tawassuli da alqur'ani ma'ana ta hanyar rubutunsa a rubuta a sha, tawassuli da ainihin ɗaura laya ma'ana ayoyin alƙur'ani mai girma, riƙe carbi da duk sauran irin waɗannan masail, duk malamai sun kawo su, wanda kuma sun hukunta musu ba bid'a ba ne ma'ana da ake ki a cikin addinin musulunci. Allah ya datar da mu, Allah ya mana albarka, Allah ya ba mu ikon fahimtar addini. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa sallallahu baraka ala al-fatih al-khatimi wa ala alihi haqqa qadar al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. To alhamdulillah, saboda yanayin lokaci an kuma ji dukkan wani abu da ya kamata a ji, wanda kuma alhamdulillah kamar yadda muka faɗa sharan fage ne. Kuma a dunkule idan muka ji wannan karatu da aka gabatar, abun sai ya baka, zai dawo, ku bari zai dawo, ku bari mu gama. A dunkule idan muka dubi abun sai abun ya baka mamaki, wai me yasa mu kaɗai to ake cewa in bidiya? Yanzu duk abun da aka ƙirga nan in ba da reni ba, in ba don an rena mana kuruwa ba, me yasa mu kaɗai ne muka zama in bidiya? Saboda duk abun da aka ƙirga na ai abu ne wanda ke da alaka da addini. To mu sai ai ta yaba mana kalmar bid'a bid'a, wai me dalili ne? Saboda an rena mu ne. Duk abun da shehi ya faɗa ɗin nan, ai abun yana ƙarƙashin cewa man ahdasa fi amrina hadha ma laysa minhu aka ce ko? To yanzu duk abun da ya ƙirga wanda sahabbai suka yi da waɗanda malamai suka gabatar, ai bai zama ma laysa minhu ba ne, wa ma minhu ne. Wato inda matsalar take shine su ba sa lura da kaifiya, kaifiya ne ba sa lura da shi. Amma in ba dai dan arena mu ba, don Allah ta ina dan bid'a cikakke dan wahabiya yau zai buɗi baki ya ce mana in bid'a? To saboda haka ya kamata abun da muke so mu ji hankalin yan uwa kan a nan shine, idan wani ba wahabi ya ce ma dan bid'a, ka ɗauka yana kira ma sunan kansa da kansa ne. Maganan kai da dan bid'a bata taso ba, kawai ya rena ka ne. To ya kamata ka ganar masa da cewa shi ne dan bid'a ba kai ne dan bid'a ba. Kuma duk abun da yake aikatawa, in aka ce za a mar hukunci da abun da yake hukunta mu yanzu, inda za a yi hukunci da irin hukunci da ake ba, wanda in Allah ya yarda cikin taliki za mu ji wani abu. Yanzu ƙaramin takdiri, kamar yadda ya kawo mana abubuwa da yawa, kawai maganan tara alƙur'ani da maganan sallan tarawihi, wannan duka abubuwa ne wanda ai fararru ne, amma kaifiya ce ta faru, ba abun ne ya faru ba. To amma mu idan an dubi ayyukanmu yanzu da abun da muke na ɗariƙa, kamar yadda Maulana Mushe Ibrahim radiyallahu anhu ya faɗa, ya ce ɗariƙo mahadil fadli war ridwani, sai ce me? Ussisa bis sunnati wal furqani. Dan Allah me muke a cikin ɗariƙa?
Wanda ya saba da Alƙur'ani ko sunnan manzan Allah? Babu ko ɗaya, wallahi babu. Amma saboda an rena mana kuruwa, sai a ce mu bidiya muke yi. Kamar da Shehu mu Shehu Rubuci kullum yake faɗa, ce zan zo da jakar ɗariƙa, da Allah zan buɗe, ko haka Shehu yake faɗa kullum, da Allah zan ciro abun da ke cikin jakar ɗaya bayan ɗaya, in na iso bidiya ku ce mun bidiya ne, ko haka shi yake faɗa ba? Ya ce da Allah idan na buɗe jakar nan ga niyya na ɗauko, da Allah niyya yana ma laisa minhu ne ko ma minhu ne? Ma minhu ne, innamal a'malu binniyati. Istighfari da Allah yana cikin ma minhu ne ko ma laysa minhu ne? To na ajiye shi a gefe. Sal fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Yawa ga a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ba da shi muke farawa ba? Da Allah ma minhu ne ko ma laysa minhu ne? Wa idza qara'ta alqur'ana fasta'iz billahi minash shaitanir rajim, qur'ani ne. Idan muka zo sai mu karanta Fatiha, da Allah Fatiha ma minhu ne ko ma laysa minhu ne? Ma minhu ne. Idan muka gama mu zo mu istighfari. Shehu Dawiru yana faɗa kullum, komin ƙarancin karatunka dai ka karanta iza ja'a. Haka Shehu yake faɗa kullum, Allah ƙara masa lafiya. Da ka zo sai ka ji wastaghfirhu, ma minhu ne ko ma laysa minhu ne? Sai ka zo ka yi salatin manzan Allah, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna, ma minhu ne ko ma laysa minhu? Ma minhu ne. Sai ka zo ka yi la ilaha illallah, ma minhu ne ko ma laysa minhu ne? To ba ita ce ɗariƙar ba? To don Allah in ba an rena ka ba, ya za ce ma ɗan bidiya? Shi da ya ƙara rukunin musulunci ba bayan guda biyar, sai ya ce duk wanda baya kan fahimtarsa kafiri ne. Ko ba ita ce fatawar Wahabiya ba? Duk yadda ka kai da musulunci, in kai ba ɗan ba Wahabiya ba ne a wajensu, kai ba musulmi ba ne. Da Allah ba ƙara ya zama shida ba? Sun ƙara. Amma Musa ya ce mana yan bidiya, shi kuma ya ce wai zai ce shi ɗan Ahlus sunna ne. To Allah ya kiyaye mu da sharrin Wahabiyawa. Mu dai mun san inda muka fito, mun san inda za mu je. Da insha Allah za mu kira gwani a duk da an ci wasu lokuta, amma dai ba za mu tauye mu mintuna ba. Insha Allah zai ci minti 20 sa, insha Allah sai mu yi addu'a. Gwani, bismillah. Ba da barbaci za a yi ba. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. وبعد، manya-manyan bayin Allah salihai, mutanen kirki, kowa da sunansa da sunan matsayinsa a wajen Allah na zahiri da na baɗini, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah, mun saurari gabatar da muhadara daga wajen babban jagora Shehu Tijjani Umar Titi mai dalla-dalla. To Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ƙara himma. Idan an ce ta'aliki, dama kamar tahsilul hasili ne, kamar maimaita abin da ya wuce ne. To amma hakan ma shi yana da tushe babba ma. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan yana magana ɗaya ɗaya yake yi, mai son ya lissafa zai iya lissafawa. Manzon Allah in yana magana ko rubutawa kake so kai zaka iya rubutawa, saboda dalla dalla yake yi. Amma tare da haka manzon Allah in yayi magana sai ya maimaita, ya sake maimaitawa har sau uku. Saboda haka ashe don an gabatar da abu an ce a zo a sake ɗan dudduba shi, wannan ba bakon abu ba ne. Alhamdulillah, kamar yadda aka faɗa, a yanzu a ƙasarmu nan masu faɗin bidi'a, duk yayin da kaji sun kira bidi'a ko 'yan bidi'a, kawai suna nufin masu ɗariƙun sufaye ne. Duk yayin da kaji sun ce 'yan bidi'a, to su a wajensu sanannen abu ne kawai, ana nufin 'yan ɗariƙa ahalus sufa. Su kuma malaman sufaye, ilimin addinin ma gaba ɗaya su ne suke riƙe da shi, su suka ɗauko mana ko ta wane fanni. Misali, a nan ƙasarmu wane littafi ne ake fara karatu da shi? Ƙawa'idi ko? Waye ya yi ƙawa'idi? Shehu Usman bin Fodiyo ne, ɗan ɗariƙa ne, sufi ne. Daga ƙawa'idi sai Ahlari ake yi ko? Abdurrahman Al-Akhdari mutumin Libya ne ya yi littafin Ahlari, ɗan ɗariƙa ne kuma sufi ne. Sai Ishmawi, Ishmawi shi ma ɗan ɗariƙan Rufa'iyya ne ya yi, ɗan ɗariƙa ne, sufi ne. Daga wannan sai wanne ne a matakin karatu? Sai Iziya, wanda ya yi Iziya ɗan ɗariƙan Shaziliya ne, ɗan ɗariƙa ne, sufi ne. Daga nan sai Risala, Abu Zaidul Kirawani sufi ne. Har ka zo Atiyatul Mu'di, Abdallah Sika, shi ma ɗan ɗariƙa ne, sufi ne. Har ka zo wannan na Bagadazan, Al-Baghdadi, wanda aka yi wa sharhan Fathul Jawad, shi ma wanda ya yi asalin littafin ɗan ɗariƙa ne, sufi ne. Har ka je kan Khalil, ‘yan ɗariƙu ne. Har ka je Mudawwanatul Kubra, gaba ɗaya ‘yan ɗariƙa ne, sufaye ne suka yi ta ɓangaren fiƙihu kenan ko? A wajen tafsirin Ƙur'ani fa, waye shugaban masu fassaran Ƙur'ani a duniyar musulunci? Imamu Ɗabari, al-Imamu Ɗabari wanda ya yi tafsirin Ƙurɗubi shine jagoransu a da'irar masu fassaran Alƙur'ani. Ɗan ɗariƙa ne, sufi ne. Na biye da shi Al-Fakhrur Razi, Imamu Al-Fakhrur Razi, ɗan ɗariƙa ne, sufi ne. Haka za ka yi ta tafiya. Idan aka zo ɓangaren hadisin ma haka ne. Waye ya yi sharhan Sahihul Bukhari wanda babu kamarsa a duniya? Ibnul Hajar Al-Asqalani shi ne babban sharhan Sahihul Bukhari mai suna Fathul Bari, ɗan ɗariƙa ne kuma sufi ne. Haka Sahihul Muslim, waye masa sharha? Imamun Nawawi, Al-Imamun Nawawi wanda ya yi littafin Riyadus Salihin, ɗan ɗariƙa ne, sufi ne. Shi ya yi sharhan Muslim mai suna Bahaja. Sannan idan an zo ɓangaren lugga ma haka ne. A lugga akwai Fairuz Abari wanda ya yi ƙamus. Ƙamus shine dictionary kenan na Larabci, duk wani abin da yake da suna za ka same shi a ciki. To ɗan ɗariƙa ne ya tara wannan kuma sufi ne. Na biye da shi akwai Izzu ibn Abdussalam wanda ɗazu Shehu ya kawo maganansa, shi ma malamin lugga ne kuma ɗan ɗariƙa ne, sufi ne. Akwai Sahalu ibn Abdullahi Tustari, shi ma jagora ne a ɓangaren lugga, shi ma ɗan ɗariƙa ne kuma sufi ne. Akwai Abu Suleiman Darani, jagora ne a ɓangaren lugga, ɗan ɗariƙa ne kuma sufi ne. Saboda haka idan aka ce ‘yan bidi'a ana cewa ana nufin sufaye ne ko ‘yan ɗariƙa ne, to ilimin addinin musuluncin gaba ɗaya a hannunsu yake, ba wanda bai amfana da iliminsu ba, har su da suke inkarin su ɗin. To alhamdulillahi, dama a shari'a na addinin musulunci hukunci yana tasowa ne daga Alƙur'ani da hadisin manzon Allah. Inil hukumu illa lillah. Ba mai yin hukunci a cikin addinin musulunci sai Allah. Shi Alƙur'ani hukumce-hukumcensa sun kasu kashi huɗu ne. Akwai abin da Ƙur'ani ya kawo shi kuma Ƙur'ani ya yi bayani a kansa, bai rage wa kowa wani waje ba, kamar misalin tauhidin Allah, sanin kaɗaicin Allah. Wannan Ƙur'ani ne ya kawo shi kuma ya yi ta bayanai yadda kowa zai gamsu cewa Allah yana nan kuma shi ɗaya ne, kuma shi ya yi kowa ya yi komai. Sannan kamar maganan sallah, kamar magana akan zakka, azumi, hajji, kamar maganan rabe-raben gado, kamar matan da Allah ya haramta a aura, kamar abincin da Allah ya haramta a ci, duka wannan Ƙur'ani ne ya bayani da kansa. Da kuma abin da suka zo a cikin qul ta'ala watlu ma harrama rabbukum alaikum. To wannan kashi na farko kenan.
Hukunci na Alƙur'ani kashi na biyu shine abin da hadisai tabbatattu sahihai suka tabbatar da su, suka yi bayani a kai. To shi ma kuma zai koma ne cikin nassin Alƙur'ani ɗin, saboda Allah ya ce wa ma atakumur rasulu fakuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Saboda haka idan dai hadisi ya inganta akan abu yayi bayani, shikenan kamar magana Alƙur'ani ne. Hukunci kashi na uku na Alƙur'ani shine abin da ƙiyasi kubutacce daga malaman addinin Musulunci suka yi. Kamar misali, Ƙur'ani ya ce akan maganan bayi kuyangi mata, fa iza uhsinna fa in ataina bi fahishatin fa alaihinna nisfu ma alal muhsanati min al'azab. Baiwa idan ta yi zina, to sai a yi mata rabin azabar da ake yi wa mace wacce ba baiwa ba in ta yi zina. Wacce ba baiwa ba in ta yi zina nawa ne? Bulala 100 ake yi ko? To Allah ya ce a mata rabi ita baiwa ta mace in ta yi zina. Bulala 50 kenan ko? To bawa namiji fa idan ya yi zina ina ne hukuncinsa a Ƙur'ani? Babu. A hadisi fa babu. Kakaf cikin Alƙur'ani ba inda aka faɗi hukuncin bawa namiji in yayi zina. A hadisai ma babu. To wannan yasa malamai suka zauna sun bincika babu Alƙur'ani, sun bincika babu a cikin hadisi. Sai suka ce to a bashi matsayin baiwa ta mace. Shi ma in yayi zina bulala 50 za a yi masa. Kaga ƙiyasi salami kenan, salimi, mai lafiya. Hakan nan a wajen mazaje, Allah yana cewa wallazina yarmuna almuhsanati summa lam yatu bi arba'ati shuhada'a fajliduhum 80 jalda. Wa'inda suka jefi mata wanda suka kame kansu sai suka yi musu sharri na zina. To wa'innan bayi maza, bawa namiji in yayi wa musulma ta mace ƙazafi na zina, to hukuncinsa shine bulala 80. To mace fa in ta yi wa namiji ƙazafi ko ta yi wa ‘yar uwarta mace ƙazafi na zina, a ina hukuncin yake a Alƙur'ani? Babu shi. A hadisi fa babu shi. Wannan ma malamai na Musulunci suka zauna tun da ilmi yana kansu, Ƙur'ani yana kansu, hadisai suna kansu. Sun bincika babu, sai suka ce to a ba wa mace da ta yi wa wani ƙazafi ita ma a ba ta bulala 80 daidai da namiji in yayi ƙazafi. Kaga wannan shine ƙiyasi kenan. Wannan kuma shi ma zai koma ne a cikin Alƙur'anin, saboda Allah yana cewa fa'atabiru ya ulil absar, kuke sa lura. Ma'ana ana nufin ka lura da abin da Ƙur'ani ya faɗa, ka lura da abin da hadisai suka faɗa. Idan babu to sai ka ɗauko abin da yake daidai da wannan ka haɗa da shi ɗan uwansa na nan. Shine ma'anan fa'atabiru. A nan aka samu wannan hukunci. To wannan kenan. Hukunci na huɗu na Alƙur'ani shine abin da malaman addinin Musulunci suka yi ittifaki a kansa, ma ajma'a alaihi ulama'ul umma fi zamani sahaba, ko a zamanin sahabbai ko kuma a bayansu, abin da dai malamai na duniyar Musulunci suka zo bakinsu yayi ɗaya suka ce ga abin da muka ba da hukunci, to wannan shi ma hukunci ne na Alƙur'ani. Ta ina ya zamo na Alƙur'ani? Saboda Allah yana cewa wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahul huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Allah ya ce duk wanda yayi jayayya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan gaskiya shiriya ta bayyana a gare shi. Na? Akramakumullah, ba ɗaukan ilmi muka zo ba. Wa yattabi ghayra sabilil mu'minina, wanda ya bi ba hanyar sauran muminai ba. Malamai muminai sun zo sun zartar da abu, ka ce kai ba haka ba. Wa yattabi ghayra sabilil mu'minina, wanda ya bi hanyar da ba ta sauran muminai ba. Muminan ana nufin malamai, ba iri na irin wancan ba. A'a, malamai su tsaya su ba da hukunci, ka ce kai ba nan zaka bi ba, kana da taka daban. To wannan Allah ya ce nuwallihi ma tawalla, za mu bar shi, za mu jibintar da shi da abin da ya jibinta wa kansa, ma'ana za mu bar shi da abin da ya jawo wa kansa. Shine a takaicen dunkulallen fassarar wannan. Nuwallihi ma tawalla, za mu bar shi da abin da ya jawo wa kansa, ma'ana kenan bai yi aikin mai kyau ba. Wa nuslihi jahannam, sannan za mu shigar da shi jahannama, wa sa'at masira, Kuma makoma ta munana in dai mutum aka ce za a shigar da shi jahannama. To a nan dai an nuna cewa idan malamai na musulunci suka tsaya suka yi magana, bakinsu ya zo ɗaya. To a matsayinka na musulmi mai imani, in dai imaninka na gaske ne, musuluncinka na gaske ne, ba wai za ka tsaya sai abun ya maka ba ne, a wajibi ne ka bi ka yadda. To wannan shi ma zai shiga ne cikin hukunci na Alkur'ani. To abinda ake nufi da bid'a, wal bid'atu ma laysa lahu aslun fil qur'ani min hadhihi al usul al arba'a. Abinda ake kira bid'a shine abinda ba shi da tushe, ba shi da asali a cikin wa'innan asulla guda huɗu. Wannan shine ma'anan bid'a. Fahiya anwa'un, bid'a nau'i nau'i ne kamar yadda ɗazun aka faɗa. Akwai muharrama, bid'a haramun. Akwai makaruha, bid'a wacce take makaruha, wato ba a son ta, bid'a ce amma abin ƙi. Wa ja'izatun, akwai bid'a kuma wacce take ta halatta, bid'a ce amma halattacciya, ta halatta. Akwai manduba, bid'a ce amma ana son ta, ana so ma ka yi kawai. Wa wajibatun, akwai kuma bid'a wacce take wajiba, ta zama wajibi. Fama fihi dalalatun wa fasadun, duk abin da yake ba a yi shi a zamanin manzon Allah ba sallallahu alaihi wa sallam, sai abin ya faru ana yin sa amma bata ne kuma barna ne, to alhaquhu bil haram, sai malamai su shigar da shi a layin haramun. Wannan bid'a ne haramun. Ita ce wanda Shehu Tijjani yake cewa ‘yan fassaran turmi, Shehu Tijjani Umar Titi yake cewa masu fassaran turmi sai suke ɗauko wannan fassaran suna jefawa akan sauran bidiyoyi gaba ɗaya, ba tare da la'akarin cewa wannan bidi'an na haramun ne ko ba na haramun ba. Bidi'a na haramun shine ka takdimil juhala'i alal ulama'i, kamar gabatar da jahilai a bisa malamai, wanda wannan yana faruwa ta fannoni daban-daban. Sai ka ga an gabatar da jahili wanda ilminsa bai kai ba, alhali a ƙarƙashinsa akwai wanda suka fi shi ilmi. Bigairi istihqaqi, mutum bai cancanci abu ba a ɗauka a bashi, an san ilminsa bai kai ba amma a ɗauka a bashi. To wannan bidi'a muharrama kenan, bidi'a ce kuma haramun. Wa ma fihi imatatu sunnati, abinda kuma yake a cikinsa akwai cin karo da sunna. Bidi'a wanda yana cin karo da sunna, bai yi daidai da sunnar Manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, alhaquhu bil makruhi, wannan sai a sashi a layin makaruhi. Bidi'a ne amma makaruhi ne tunda bai yi daidai da sunna ta shugaba ba. Ka ziyadati ala tasbihi, a ƙaramin misali kamar ƙari akan tasbihi da ake yi a bayan salloli. Subhanallahi da ake yi 33 nan, kai sai kace 33 ya maka kaɗan, kake ƙarawa a kayi. To wannan bidi'a ce amma makaruhi, bidi'a ce bata kai haramun ba. Wa ma laysa fihi mabarratun lid-dini, abinda a cikinsa babu cutar da addini, alhaquhu bil jaiz, shi kuma sai sa shi a layin halattacce, ya halatta, bidi'a ne amma ya halatta. Ka shurbil ma'il musallaj, kamar shan ruwan sanyi ko ruwan kankara. Wannan a zamanin manzon Allah an yi shi ne? Ba a yi ba. Amma zai cutar da addinin musulunci ne? Ba zai cutar ba. Wal mirwaha, ga fankoki suna kadawa, manzon Allah ya sha fanka ne? To amma yanzu da ake shan fanka zai taba addinin mu ne ko imanin mu? Ba zai taba ba. Wasuwaril fotografiya, kamar hotuna da ake ɗauka na zamani. Wannan duka abubuwa ne, bidi'a ne, amma tunda ba za su yi wa addini komai ba, sai aka sa shi a cewa ja'izi ne, bidi'a ne amma ya halatta. Wa ma fihi wasilatun ila alkhairati, abinda kuma bidi'a ne amma ya zamo tsani zuwa ga wasu ayyuka na alkhairi, alhaquhu bil mandub, wannan sai su riskar da shi da mustahabbi, ana so ma kai tunda zai taimaka wajen faruwan aikin alkhairi. Kai za'atil qira'a, kamar watsa karatu a gidajen radiyo ko sifika wannan da muke amfani da shi. Manzo Allah ya yi amfani da shi ne? Amma da Allah yana taimakawa wajen alkhairi ya yaɗu ko baya taimakawa? Yana taimakawa. Talabijin da sauransu, yanzu har ga wayoyi, Wal wa'azi, da watsa wa'azi ta hanyoyi daban-daban na kafafen yada labarai. To wannan ya zama bid'a ne amma mustahabbi, ana son sa. Wa ma kana aunan fil birri wa tablighi da'watin nabiyyi wa iqamati shara'i'i, abinda kuma ya zamo yana taimakawa ma a aiki na da'a, yana taimakawa wajen isar da kiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, yana taimakawa wajen tsaida shari'a na Allah, amma bid'a ne. To wannan sai su mai da shi wajibi ne amma wajibi. Misali kamar buga takaddun nan, yanzu takaddun nan da suke hannun Khalifa Hafiz, da Allah inda an ce dole sai rubutun hannu ne za a yi amfani da shi, Ƙur'anin kansa a ce in ba Ƙur'ani rubutun hannu ba, ba a yadda a yi amfani da shi ba, tunda bugun inji dai bidi'a ne. Da Allah Ƙur'anan hannu za su wadace mu ne? Rubutun hannu ko yanzu za ka same shi ne 200,000 Ƙur'ani mai sauƙi ne za ka same shi a 100,000. Bugun inji fa 10,000 ma sai an baka canji. Haka ne ko? Ba a samu sauƙi ba? To wannan bidi'a ce amma ta zama wajibi. Buga littafi a inji ya zama wajibi. Bidi'a ne amma wajibi ne. Don a zamanin manzon Allah ba a buga littafi a inji ba, sallallahu alaihi wasallam. Wasa'iril kutubi addiniya, da sauran littattafai na addini buga su a inji, wannan duka bidi'a ne amma ya zama wajibi in ji malamai. To, famin aqbahil bida'i, yana daga cikin mafi munin bidi'o'i, almuharramati, bidi'a kuma wanda yake na haram, alhaddamati lil Islami, wanda yake rusa addinin musulunci. Bidi'a mara kyau din na haramun wanda rusa musulunci yake ba taimaka masa ba, shine kafirta musulmi, kafirta mumini da salihan bayin Allah, da fasikantar da su, da bid'antar da su, da rarraba kawunansu, da tada fitina mai bacci a tsakaninsu, da haramta sallah a bayan musulmi, da haramta cin yankansu, haramta auren ‘ya'yansu, da halalta ma kashe su, da jefa gaba da ƙiyayya a tsakaninsu, da zagin masu rai da matattu a cikin musulmai muminai salihai, da kuma musun alfarman Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ƙaryata darajoji irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan su ne bidi'o'i wanda suke haramun ne, ba su da kyau, kuma rusa musulunci suke yi. Inkari da shugabancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kiransa da sayyidu ma wasu suna ganin bidi'a ne. To irin wannan su ne bidi'o'i. Mai cewa faɗawa manzon Allah sayyidu babu kyau, to wannan shine ɗan bidi'a, kuma bidi'an da yake muharrama ce, tana rusa addinin musulunci. Na'am. Da kuma watsa irin falaloli na manzon Allah da yabonsa da bayani akan son manzon Allah da kiransa da ya nabiyallahi da makamanta haka. To dukkan masu faɗa da irin wannan su ne ‘yan bidi'a. Da kafirta wanda yake shagaltuwa da irin wannan da hujjoji wanda ba su kai auhana min baitil Ankabut, hujjojin da suke kawa. Gidan tautau ma ya fi shi ƙarfi hujjojin da suke kawowa. Saboda haka bidi'a, wato akwai ƙa'ida zaunanniya a cikin addinin musulunci a wajen malamai. Ƙa'idar ita ce attarku la ya'ani taharima. Attarku la ya'ani taharima. Wannan ƙa'ida ce wacce take sananniya a wajen malamai na addinin musulunci, cewa bari don annabi ya bar abu bai yi ba, ba wai yana nufin wannan abun haramun ne ba. Idan za a lissafa abubuwa wanda manzon Allah bai yi ba, ana yin su saboda yin su ba laifi ba ne, suna da yawa. Wasu ma in an faɗa fa sai kai mamaki ba. Yanzu su masu cewa ‘yan bidiya, ‘yan bidiya ɗin nan, malaman su da me ake kiransu? Ba shek ba? Shek wane, shek wane, ko ba sa faɗa wa kansu shek? Gaya mini sahabin da aka ce aka kira shi da shek. Ko manzon Allah ka taɓa jin an ce masa shek? An taɓa faɗa wa manzon Allah a shek? Ko sahabi ka taɓa jin Sheik Abubakar As-Siddiq? To, ko Sheik Umar Ibn al-Khattab ka taɓa ji? Kalman a sheik ɗin nan bidi'a ce. Bidi'a ce. Babu a zamanin manzon Allah, babu a zamanin sahabbai.
Babu, gaba ɗaya babu ita. Daga baya ne ta faru, amma da ta zo sai aka duba aka gabata da matsala. Ai girmamawa ne, girmama mai ilimi ne. In ka ga girmama mai ilimi, ilmin ka baiwa girma. Sai aka ci gaba da amfani da shi kawai. Har Alhaji wannan, yanzu in mutum ya je aikin haji za a kira shi da Alhaji. Manzo Allah bai aikin haji ba ne? Ka taɓa jin an ce masa Alhaji Muhammadu? Ba a taɓa gaya wa manzon Allah Alhaji ba. Ya yanzu ake amfani da shi? Sahabban manzon Allah duk yawansu ba wanda aka ce masa Alhaji, kuma wanda suka yi aikin haji suna da yawa. Saboda haka rashin karatu ne, balle na zamani kam doctor da su professor da sauransu. Saboda haka yanzu musulmai gaskiyar magana ba a karatu ne, ba a son karatu. Daman karatu yana da wahala, mutane kuma ba sa son wahala sai son jin daɗi. Tunda ba ka karatu kuma in baka yi karatu ba duk abin da aka dama aka jefo shikenan ba yadda ka iya. Shi yasa su wa'annan suke ta ɗiban jama'a ai. Suke ta ɗiban jama'a, ganin jama'an da suke tare da su yasa sai suke ta miƙe ƙafa suna faɗin abin da suka ga dama. Mu kuma mun kasa ankara. A hanya ɗaya ce musulmi ya dawo a yi karatu. Manzo annabinmu ya faɗa cewa neman ilimi fa farilla ne ba sassauci, har mace ma ba a ɗauke mata ba. Kuma in za ka nemi ilimi ka nema a gun da ya dace. Don ilimi, Iblis ma mai ilimi ne, shaiɗan yana da ilimi, kuma akwai shaiɗanu a cikin mutanen. Idan wanda yake da ilimin shaiɗani ne, ka je ka nemi ilimi a wajensa shikenan. Kaifa ma kana al'alimu kana talamizuhu, yadda malami yake haka ma ɗalibansa za su zamo. Don haka a nemi ilimi kuma a neme shi a gun da ya dace. An ce lokaci ya yi, insha Allahu ba za mu yi tawaye ba, za mu takaita. Amma an ce Khalifa Hafiz ya ce banda barbaci, amma in na
Ba ce banda barbaci ba, na ce ba da barbaci za a yi ba.
Assalamu alaikum.
Alhamdulillah, jazakumullahu khairan. A mun saurari babban limamin Juma'a na sarkin ƙofar sarkin Mala'inna, Gwani Muhammadu Galdi, Allah saka masa da alkhairi. So alhamdulillah, kusan duk abin da ya kamata ya taliki akai yayi da irin yaren da za mu gane, babu wata buƙatar sai an ƙara wani abu, don ya fidda Hausar sosai kamar Hausar dama tasa ce. Saboda haka babu wani buƙatar ƙarin taliki. Abun da ya fitar yare ne kawai irin na zamani wanda za ka iya ganewa, wanda in mutum ya tinkare ka da bidiya, ina waɗannan abubuwa kawai sun isa ka kare kanka. Dama da kayi maganan bidiya sai su ce ma to ai wannan ba a ce addini ba ne. Ko harkar musabakan nan da aka matsa musu suka ce to ai ba a ce ma addini ba ne, musabaka ba addini ba, su suka faɗa wallahi. Eh, in ka matsa musu musabaka da kuke yi, to ai ba a ce ma addini ba ne, kawai wannan wani abu ne ake daban, kuma kuke yin ba addinin ba, karatun Qur'ani ne. Ta kasa yan kure mutum sai an kure mar gudu ya rasa inda zai kama. To da irin wannan yaren ake kama su. Kuma duk sanda mutum zai tinkare ka da bid'a, ba sai mun ja wani abun da zai bata lokaci ba, irin wannan ideology da gwani ya kawo wallahi sun wadatar. Kawai in ka ce annabi bai yi ba, duba abun da yake ka ce to annabi yayi ne, duk abun da yake ai annabi bai yi ba. Har ka gyara masallaci ka sa kafet ɗin nan, ka zo ka yi wani mimbari ko ai annabi bai yi ba ko yayi ne? Har manzo Allah ya bar, har manzo Allah ya yi wafati, masallacinsa ƙasa ne. Wa ya sa ka kame da ga tiles ga kafet a masallaci? To saboda haka da irin wannan yaren kawai zaka kama shi. Kuma sannan su ga ma waɗansu munanan bidiyoyi na gaya ma dai son rai ne kawai. Ma Tijani ya yi magana kan kiran sallah. Kiran sallah na farko da ake yi na asuba tukuna nake magana. Da kiran sallah na biyu ba shi ake yi ba, wanda wannan Bilalu zai zo yayi kira na biyu, Abdullahi ibn Ummi Maktumi ya zo yayi. Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawo mana sallah ake kiran sallah, har yau duk musulmin ƙwarai as-salatu khairun minan naumi kiran sallah na biyu ake yi, ko ba haka ba ne? Yanzu nan an jima nan da awa 2 ko awa 3, yanzu awa 3 zai kama nan gaba nawa? To mu ƙara gaba mu kai shi asuba. Ka kama Saudi Qur'an ko ka kama Saudi Sunna, za ka ga idan ladan ya zo kiran sallah na ƙarshe a nan yake cewa as-salatu khairun minan naumi. Amma Najeriya saboda tsabar iya sunna sun fi Saudiyan ma, wanda wannan tsohon Kaduna ya kawo, ko ba haka ba ne? Ya kirkira musu as-salatu khairun minan nawmi a farkon dare. Annabi sallallahu alaihi wasallama as-salatu sa a ƙarshen dare ake, ko ba haka ba ne? Sahabbai har suka gama rayuwarsu a ƙarshen dare ake yi, tabi'ai suka yi, har yau ɗin nan Makka da Madina. An jima ka duba ko a wayanka inda data, don Allah ka jira ka seta lokacin asuba, tsakaninmu da su awa 2 ne. In muna sallah ƙarfe 5 ne, to ka dubi agogonka idan ya kai ƙarfe 4 ko 3 kenan, 3 ka kama, za ka ga ladanin Makka da Madina as-salatu khairu minan naumi za su yi shi ne a kiran sallah na ƙarshe. Amma ka saurara, duk wani bawahabiyan Najeriya as-salatu yana yi a kiran sallan farko ne. A ina ya samu? Yana taba ka sai ka ce masa kai da ka saba wa annabi ma ƙarara. In ya ce a ina na saba wa annabi, sai ka ce kiran sallah na annabi daban naku daban, kuma bai sai ma musu ba. Ka ji dan bidiyan banza, shi nasa ma na iskanci na gada-gada. Ka kure iya wannan ya ishe ka. Ina annabi bai ba, to waye ce ma ka kira as-salatu khairu minan nawmi a farkon dare? Ka san fatawar waye? Fatawar Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ne. Duk duniya ba wanda ya kawo wannan fatawan sai shi. Kuma ta inda zaka san millatul kufri wahida, addinin matsiyatan ɗaya ne. Ba salabe ka ai yana kaucewa ce shi ba dan ƙungiya ba ne ko? To shi ma as-salatu a ƙarshen dare yake. Ba salafin da yake as-salatu a ƙarshe ko akwai? Su ma sun bi gumin nasu. To saboda haka ku sani su ne yan bidiya. Da sun kira yan bidiya ku ce sunanka kenan ai. Allah ya kiyaye. Ma Shafi'u yana da minti 2 insha Allah, sannan sai mu yi addu'a. Ba muqaddima ba sallama to zaki.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. An mana a'uziya da bismillah da muqaddima da komai. Ya kamata addu'a za a yi, amma akwai wani abu muhimmi wadda ya kamata mu ɗaure zaman da shi. Karatu dai an gabatar, hujjoji an gabatar, abun da ya rage dabarbaru na mai dabara. Duk abun da aka zuba na karatun nan, shi wadda yake jifanmu da 'yan bidi'a yanzu haka yana maka kallon abun tausayi kamar baka gane wani abu ba. Shi kuma alhali nasa ba karatu ba ne, dabara ne. Saboda haka na so in ƙara mana da shi bayan karatu da aka ba mu, saboda in ka san dabarar da zai ma, kuma dama wadda bai yi karatu ba dabarar ya fi ganewa da wuri akan karatu. Saboda haka shi yasa sai a yi ta ja. A Shehu Tijjani Modibo Umar Titi, Allah ya saka masa da alkhairi, karatukan da ya yi da ta'aliki da gwani ya zo ya yi a maganganu guda biyu, ɗan bidi'an gaske zai iya rusa su. Zai ce maka a'a, kaza kaza da ake gani ya faru ƙirƙirarren abu ne bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Abubakar ya tara Qur'ani, Sayyidina Umar ya tara mutane bayan limami guda ɗaya a salatu tarawih da makamantansu. Sai ya ce ai waɗannan Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya ba su lasins, alaikum bi sunnati wa sunnatil khulafa'ir rashidin. Shikenan sai nemi ya matse ka ta nan. To yana matse ka ta nan, kai ma ka kulle masa ta can, ni ma ina da man sanna fil Islami sunnatan hasanatan falahu ajruha. Shikenan in ya fito ta can, kai ma ka fito ta nan. An ji wannan dabaran? Na biyu, ta'arifat da aka kawo na bid'a daga bakin maluma magabata da makamantansu, shi ma mai dabara zai zille ma da wata magana ta Imamu Malik, kullum yu'khazu ko min qawlihi wa yutrak illa sahibu hazal qabr. Iska ma maganan Imam Malik, ai kowaye ana iya karɓan maganarsa, ana iya barmar. In mun ji mai kyau za mu karɓa, In mun ji kuma bata dace ba, za mu bar masa. Manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam ake karɓan duk abun da ya zo daga wurin shi. Saboda haka sai ya nuna ma shi wani mutum ne independent, addininsa ma sahha, ba wai wani shehi wane ko wane ko Ibnu Taymiyya ko Ibnu Abdul Wahab ko gumin kowaye ka kawo mar, sai ce ai ni ba wai blindly nake bin shi ba kamar ku, a'a, in yayi kuskure bana tare da shi akan wannan kuskuren. To ga dabara, kai ma kana kawo masa ai wani ya ce kaza, sai ya ce a bana tare da shi akan wannan kuskuren, sai ka ce to ban yadda ba, sai ka masa hukunci irin yadda kake mana.
Kafiri na kafiri.
Idan mu in mun yi kafurci ne, to shi ma ba shi haka, sannan mu rabu. Idan ni dan bidi'a ne, shi ma laftamar, sannan mu rabu. In ba haka ba kuma yana lazimci a kanka abun da ya faɗa. Wannan shine dalilin da yasa nake ganin wajibi kafin mu tashi a wannan zaman mu ɗaure, saboda yanzu in yana kallo mu yana can a gefe yana ganin shine wayayye ɗan karatun silabu, a'a kaza kaza kaza. Sai kuma cikon wasu dabarun, akwai abun da ban yadda da shi ba, a ce wai abu kaza ibada ne, abu kaza al'ada ne, abu kaza mu'amala ne, duk ƙarya ne, dabara ne na kawai a toshe ka. Shi musulmi komi nasa yana da baibai da hukunce-hukunce komai. Dama kuma bautar Allah imtisalul awamiri wajtinabun nawahi ne. Mai Akhdari me ya ce? Wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukumallahi fihi. Sannan manzo Allah ya ce ittaqillaha haisu ma kunta. Menene taqwallah? Imtisalul awamir wajtinabun nawahi. Duk abun da kai in ya dace da faɗin Allah, bautan Allah kai, kuma kana da wani sakamako a kai. Saboda haka me za a zo ana wani bambancewa, abu kaza ba mu ce ibada ba ne, ai da mun ce ibada ne, in kai ku maulidi abun da yasa muke faɗa da ku a kai, kun ɗauke shi ibada, in mutum yayi yana da lada kaza kaza kaza, mu kuma ba mu ce kaza ɗin nan kaza ba ne, kuma ƙarya ce. Yanzu kamar yadda aka ba da misali da gasan karatun Alƙur'ani, akwai wanda ya isa ya fidda karatun Alƙur'ani daga layin ibada? Yuta'abbadu bi tilawatihi, in ka karanta alif harfun ne kana da lada 10, kuma a ce ba ibada ba har yaushe? Wannan ma kar ka yadda da shi kawai. Sai abu na ƙarshe, a shi ma yana daga cikin dabarbaru wadda ake saurin tare mutane da shi. A shine misali a ce abu kaza ci gaban addini ne, ci gaban addini. Yanzu kaman tara Alƙur'ani nan kana kawawa, bayan wancan hujjar za su iya ce ma a wannan duk ci gaban addini ne, yi wa masallaci husumiya, fankoki, sifiku da makamantansu ci gaban addini ne. A nan sai ka ce masa ashe zamanin manzo Allah ci baya ne? Tunda ba a yi ba a wannan zamanin ci baya ne? An gane jama'a? So kullum in dai a babin karatu za a tsaya doron bayan karatu, to su babu su aure. Amma inda barbaru ne, to akwai dabaran da za a shigo da shi, kuma wadda bai yi karatu ba ya fi gane wannan, ya fi kusa da wannan. Sannan kulewa ta ta ƙarshe shine da ƙari a addini da ragi a addini, wanne ya fi ɗan dama-dama? A dai hukunce-hukuncen rafkanuwa a sallah, wadda ya yi kokonton raka'a ta huɗu yake ko raka'a ta uku, ya zai yi? Sai ya gina alal aƙal ya ɗauka raka'a ta uku ne ya kawo ta hudun, domin ba a damu ba, in ma ƙari ne ya fi sauƙi akan ya yi ragi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da ladani ko ba shi da shi? Ana jiyarwa a bayansa ko ba a jiyarwa? To yanzu wanda ya cire ragi yayi ko dai? Kagan to Allah ya samu dace. Assalamu alaikum warahmatullah.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. So alhamdulillah, an ji dai irin waɗannan ideology da su dama ake attacking din makiya, saboda in ka ce hujja da hujja sai su yi ta baka wahala, amma in sun bullo ta can, bullo ta nan. Zan ƙara ɗaya. Sau da yawa zaka ji sun ce maka ai maulidi bid'a ne, babu a ƙawa'idi. Ka ce mare babu, babu a alari, ka yadda babu har aje muktasar. Sai an gama sai ka ce masa to ina da tambaya, ba ni babin tafsiri a cikin ƙawa'idi, babu ma ja fi tafsiri akwai? Babu. Kaga yare kuke yi, ya gama ƙirga maka maulidi, kawo mana babin alari. A mu je ma a kasuwanci, ai neman kuɗi ne, ai ka san shi kuɗi a wurinsa halal ne ko na haram ne. Babi a cikin alari na tafsiri, babu ma ja fi tafsiri akwai? To sai ka bi shi haka sai ku wanye lafiya. To a ƙarshe, kamar yadda na yi alƙawari, in dai mun zauna sai mun ba su assignment da littafinsu. Wannan littafin a gan shi da kyau, gashi nan, sunansa Jala'ul Afham fi salati wassalami ala khairil anam. Littafi ne na Ibnul Qayyim, littafi ne na Ibnul Qayyim wanda ya shi akan salati. Saƙon da yake ciki yana da yawa, amma ƙwaya ɗaya kawai za mu ba da misali. Suna zargin mu da zagin mu wa muna karɓan addini a mafarki. Haka suke faɗa yi. Eh, suna zagin mu ko? Suna cewa muna karɓan addini a mafarki. To ga wani addinin a mafarki kuma, inji Ibn al-Qayyim. Yadda Malam Shafi'u ya faɗa, in za ka yi wa shehunan hukunci, ka yi wa naka. Gashi nan a shafi na 215 Ibn al-Qayyim ya kawo, yake cewa akwai wanda ake cewa masa Abdullahi ibn al-Hakam, ya ce yayi mafarki ya ga Imamu Shafi'i a cikin bacci. Sai yake cewa, Imamu Shafi'i, me Allah yayi da kai bayan ka yi wafati? Sai ya ce Ubangiji ya mun jin kai, ya mun gafara, ya mun arziki da samun aljanna, kamar yanda ango yake samun ɗakin amarya ranar amarci. Sai ya sake cewa to da me ka samu wannan? Sai ya ce sai mai faɗa ya faɗa, faƙala li ƙa'ilun, wani mai faɗa sai yake faɗa, ya ƙulu laka bima fi kitabin risalati min salati ala nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Ka samu abun da ka samu ne saboda abun da ka rubuta a cikin wata wasiƙa da ka rubuta, da ka zo rubutawa ka rubuta salatin manzan Allah. Sai yake cewa fa kaifa zalika? Yace to wani irin salati kai? To bari mu ji, salati Ibrahimiyya ne? Ba sana zagin salatul fati ba? To yau ga wani salati a mafarki. Kuma Ibnul Qayyim ne yake tabbatarwa. Duk wanda ya zagi salatul fati suka ce malam kar kai sauri, ga nan fa wani a nan. Yace da wani irin salati ka samu wannan matsayin? Dan ma ya tabbatar mana ba Ibrahimiyya ba ne, shi yasa ma ina ga ya tambayar. Sai ya ce ga salatin, ku ji da kyau jama'a. Wa sallallahu ala Muhammadin adada ma zakarahu zakiruna wa adada ma ghafala an dhikrihi al-ghafiluna. Ya salatin kenan, Ibrahimiya ne wannan? To da mutu ya taba masa salatul fati, taba wannan, sai ka ce to ga Malam Ibn Qayyim fa ya kawo. To me ya faru a ƙarshe? Yace falamma asbatu nazartu ila risalati fawajadtu al-amra kama ra'aitu. Ina tashi daga bacci kuwa sai na ɗauko risalar, sai na ga salatin nan da na gani ana faɗa a mafarki shi na gani a rubuce. An karɓo ko ba karɓo ba? To gashi nan, inji Ibn Qayyim. Na ƙarshe, littafin Ibnu dan Taymiyya, babban shehin da in ka zage shi gara ka ci mutuncin kowa a wurin su. Ya yadda annabi ya san gaibu. Ibnu Taymiyya ba ya yadda annabi ya san gaibu. Gashi na layi ɗaya ne ba yawa ne da shi ba. Gashi nan inda yake magana Ibnu Taymiyya, yake faɗi cewa a afwan, da lokaci ya ƙure, da na yi makin ɗin wurin. To ai ahuwa dai, ina ga kamar dama na sa alama amma ban ga alamar ba. So, amma insha Allah dai ko a karatunmu na gaba za mu fito da inda Shekul Islam ya yadda annabi ya san gaibu ƙarara. In wani ya ce ma annabi bai san gaibu ba, sai ka ce to me hukuncin wanda ya ce annabi ya san gaibu? Ya baka amsa. Yana baka amsa sai ka ce to Shekul Islam ya shigo ciki. In bidiya ne, dan bidiya ne, in kafirci ne, ya zama kafiri. Sai ka samu sauƙi. Allah kiyaye. So insha Allah za mu tsaya a nan, kuma za mu gabatar da addu'a saboda yanayin lokaci. Za mu ba wa a ɗaya daga cikin malamanmu Eh, to za mu ba wa khalifa. To shi ke. To malam Amar, sai kai mana addu'a. Amin. Sallu ala nabiyil karim. Ku juya kyamara akan su. Amin. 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 Amin.